Ga Michaela Balume mai shekara 18, wannan mataki ne mai cike da koma baya ga rayuwar yara mata. Wannan ko na zuwa ne sakamakon samun juna biyu wanda ba ta yi na'am da shi ba.
Make unakosa tu nani ya kusoma, make unasikia roho inaluma sana tena sana.
Amma lokacin da labari ya zo cewa gwamnati ta soke dokar cocin Katolika game da hana 'yan mata masu juna biyu, burin Michaela na neman ya kai gaci.
Alikuwa ngali napenda masomo me amepata mimba, njo maana gouvernement imefaa bien sana kuitika tena bafie wako na mimba waendeleshe masomo.
A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, makarantun Katolika ɗaya cikin huɗu sun haramta wa yara mata kusan miliyan da suka samu juna biyu ci gaba da karatu. Gwamnati ta ɗauki mataki mai mahimmanci na wanda ba za a hana yaran da suka sami juna biyu makaranta ba. Bahati Frederick na ganin hakan zai ba wa yaran da suke ɗauke da ciki wani ƙwarin gwiwa yayin karatunsu.
Cette mesure n'est pas tout à fait bonne parce que ces mêmes filles-là, quand elle va revenir de l'école, elle risquera d'entraîner les autres et les autres risquent de la suivre.
Yayin da Congo ke fama da waɗannan ƙalubale, ana ƙara yin kira ga mahukunta don samar da ilimi ga kowa da kowa.